Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah masu kallon mu. Jama'a, muna muku barka da zuwa wannan lokaci. Gashi Allah ya sa mun yi babban kamu kuma mun haɗu da mutane guda biyu tsakanin Ciyaman Ahmad Muhammad Tambuwal da shi da Bakin Kare na bayan Dogo Mai Takwasara. Bakin Kare, muna maka barka da zuwa wannan lokaci. Bakin Kare, barka da zuwa.
To, barka ka dai jama'a.
To Bakin Kare, bisa al'ada mun daɗe ba mu zabaro ka ba kuma mun daɗe ba mu samu ka ba, sai kuma gashi mun zo kicibis mun ci da kai a gidan Sokoto. Masu kallo suna so san cikakken sunanka da kuma ɗan takaitaccen tarihin Bakin Kare na bayan Dogo.
To, al'adun sunana Abubakar Sani. Sannan kuma ni kai ka sani lokacin wayansu ba a wayansu.
Haka yake.
A yi a gama ne. Dan me faɗuwa aro ce, in ba a faɗuwa ba a so. Sai dai mu roƙi Allah sa mu dace, Allah sa mu gama lafiya. Shi dai muke fata.
To mai girma ciyaman, a wannan lokacin mun ga Bakin Kare ya daɗe a wannan gida kuma jiwa mutane sana ta kiransu daga dukkan alamu dai akwai.
Wannan yaron tare da shi muke a gida. Mu shi ma mun same shi dambe na 300,000 da shi da Bahagon da shi da Autan Mamman. To Allah ya sa ba a yi damben ba saboda hannun shi na ciwo. Bahago Mai Takwasara tare da shi muka yi damben mota har ya kai semi final a damben mota. Wasu matsaloli suka taru suka taso wanda ya sa ya yi withdrawing. Bahago Mai Takwasara an tafi sallah an dawo, ban yi tunani ga yadda mun kai da shi ba da aka iza shi ya yi zai iya dawo jihar Sokoto. To ga shi kuma sadda zan je jihar Kebbi mu kai takakkar dambe tare da shi muka tafi. Kuma muka zo muka dawo tun sannan ba don ba a son shi ba, a ra'ayi gare ya zama tare da mu. To na ga ya dace yana son shi aure, lokaci ya yi. Yayan shi Bello da mahaihiyar shi mun yi magana cewa lokaci ya yi Baƙin Kare shi aure. To kaga in ya aure duk wannan rabajar da sauransu za a ɗebe ta, yana son ya zama babban mutum. To sai ni ce wannan Asabar idan Allah ya kai mu, mutanen Najeriya na Gurmaɗa da na kudu da na arewa, wannan yaron ya ba da contribution sosai ga development na wannan damben namu. To za a yi mai ajo, wannan ajon da za mu yi shi aure shi ke son shi. Ko mina na yanzu za a yi mai. Cikin nan jihar Sokoto za mu mai lehe. Cikin ajon nan da za a yi za mu biya sadaki. Cikin ajon nan da za a yi za mu yi mai kaya, za mu mutunta shi da ƴan uwa ne da Gurmaɗa da masoya ne su gane cewa an taimake shi kuma abin da suka yi ba na banza ba ne.
To Bahago Mai Takwasara, a dawa dawa kake gayyata a cikin al'ummarka na faɗin duniya domin su zo wannan ajo naka?
To ina gayyatar kowa da kowa, ban ɗebe kowa ba, mata da maza. Ina son in ci albarkacin Muhammadu Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne nake fata.
Eh, amma ai ba za ka rasa cikin masu gidajenka na a faɗin duniya ba waɗanda za ka gayyata su ji sunansu a cikin wannan gayyata taka.
Gaskiya akwai su da dama.
To su waye?
To na ɗaya dai su Ali Ƙanin Bello, Dogo Mai Takwasara, su Dogon Dogo, su Alhaji Yahaya, su ga sunan dai da dama, ban iya lissafa ma saura. Ka gane?
So yanzu dai abin da shi ni a nan, shi Alhaji ya kashi hankali ba sai ma mun gayyata ba, shi dole na ya taho. Don shi ya uban duk Gurmaɗa. Kuma wanga ɗa ne, shi na cikin ɗiya ne waɗanda ɗiyan halat. Kai Dogon Dogo kakka taho. Kai Ali Ƙanin Bello, ni na ji hirarka kuma ka faɗa min, na gani, na ga Bahago na dambe da ɗan arewa, na ga ka koma kana ba Bahago coaching. Na ga an buge Bahago ɗan arewa ka ƙi jin daɗi, don haka ya zama dole gare ka ka zo wurin wannan ajo. Wannan ajo Garkuwan Cindo na ciki, Autan Mamman yana ciki, Alasan na ciki, kai duk mai buga dambe Najeriya wallahi ya zama dole ranar Asabar ya zo Sokoto don a karrama Baƙin Kare na Dogon Dogo.
Na Dogo Mai Takwasara.
Na Dogo Mai Takwasara. To don haka muna gayyata kowa, a Dogon Dogo a yaron ka na. Shi yaron ka ne. Kai ne Mai Takwasara yanzu. Shi a junior junior Mai Takwasara.
Rayuwa kenan.
Eh, don haka jama'a kun san yadda yake da yawan magana. Magana babu ta. A yi haƙuri. Allah shi gwada muna na Asabar ta yi. Kuma don Allah ina roƙon kowa da kowa. Kowa da kowa. Don Allah, a special invitation Zan kira, zan basuwa, kuma zan shigo YouTube ranar Juma'a in faɗa mu duk wanda muka gayyata. Shi zo a karama wannan bawan Allah, mu gwada mai ɗaucin da ya yi da wahalar da ya yi da mu tana da muhimmanci.
To mai girma, ina jin yadda mutane da yawa suke ta kwazantawa da zuzuta wannan cewa ganin cewa shi Bahagon Mai Takwasara akwai 'yan damben da za su zo su fafata a wannan lokacin, don kowa ya ga Sarki Garkuwar Cindo ya zo, sannan ana sa ran duka iyalai da family waɗanda suke ƙasan Dogo Mai Takwasara suna wannan gida.
Eh, ni zan
Wani albishir kuma zaka gaya wa mutane cewa wannan wasan da za mu gana ran?
Guda uku. Su kenan na za a yi ranar. So suna nan ina haɗa kansu. Kun ga dai Garkuwa na nan. To dole Autan Mamman sai ya tona. Dole Alasan sai ya tona. Dole Ali sai ya tona. Dole Dogo Mai Takwasara ta ya tona. Mai Bulala ma na ce yanzu. Sangon ma na ce yanzu. Don haka ran nan za a yi combination. The best of the best ne za a yi na karama nawan. Allahu akbar.
To jama'a, to mu gode da wannan lokaci da ka ba mu.